An gudanar da taron mayar da yara 50 makarantar sakandare da firamare ta Burji da ke ƙaramar hukumar Madobi a nan Kano. Taron da ya samo asali ne bayan da tashar Himma Rediyo da Talabijin ta ɗauki nauyin mayar da yara 40 makaranta a ƙaramar hukumar ta Madobi a kwanakin baya. A nasa jawabin, wakilin shugaban makarantar Alhaji Sabi Ibrahim Kwankwaso ya yi kira ga iyaye da su mai da hankali kan karatun yaransu.
Ina kira ga iyayenmu, kada yaron ka ya ci makaranta ko zai tafi makaranta ka ce ni ba ni da kuɗi ko ni ba ni da zan yi ko ni ba, a'a. Duk Allah da mu kau da nan batun. Yanzu zamani ya riga ya canza, wallahi sai an yi ilimi za a rayu. In billahi da idan ka samu ilimin boko, a guje ya samu na arabiya, in ya samu na arabiya, a guje ya samu na boko. Ko da matan nan da kuka gansu, idan kuka ba su ilimi primary, secondary suka gama, akalla in ka auren su suka ga sun yi farin jini fiye da wacce bace ba. To duk Allah da ina kira ga iyaye a rufe ido. Yaron ka in Allah ya sa yana da ƙoƙari, aka ce ga makaranta can mai kwari ya ci, amma baka da kuɗin da zaka yi dan waje ɗaya ɗin nan, wani bibiyan nan alkuran tsagata sai ka danna masa kuɗin ka gani, za ka ga amfanin ta nan gaba.
A nasa ɓangaren, Alhaji Awwal Adamu Idris a madadin ƙungiyar iyayen yara ta makarantar ya nana tasirin kulawar da iyayen yara ke da shi.
Kira za mu ƙara yi a game da iyayen yara. Wannan abin da aka yi, to ɗan ba fa aka sa, ba an yi kenan ba. Duk wanda yake da gudunmowa yana da kyau, ba sai an ce zo ka ji ba, ya zo ya ba da gudunmowa a kan yaran nan. Ba abin da za ka ba al'umma yanzu su samu ci gaba irin ilimi. Duk kuma al'ummar da take ci gaba sai tana da ilimi. Da al'ummar da ka ganta a yanayi na ci gaba, to ilimi ne samun mata da shi.
Su ma ɗaliban makarantar sun bayyana irin nasa farin cikin kan wannan ƙoƙari.
Ni ba abun da zan ce sai dai in ƙara Allah godiya da ya nuna mana wannan babbar rana da muka samu manyan baƙi. Allah ya saka kowa da alkhairi wanda ya zo wajen nan.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Mun yi farin ciki sosai da kuma manyan baƙinmu da muka samu da shugaban ilimin Madobi, sannan da akwai iyayenmu.
Da yake jawabinsa na godiya, Alhaji Umar Albirji dagacin garin Birji da ke Madobi ya yi wa waɗanda suka assasa mayar da yaran addu'o'in fatan alkhairi.
Ubangiji Allah saka musu da alheri. Kuma da fatan duk wanda ya zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah mai da gidansa lafiya. Alhamdulillah.
A jawabinsa na ƙarfafa gwiwa, Lawan Sani Gora, wanda shine sakataren ilimi na ƙaramar hukumar ta Madobi, ya yaba ga waɗanda suka taimaki yaran.
To, alhamdulillah, kamar yadda na gabatar da jawabi na cewa kamar wannan yunkurin da suka yi, Madobi LGA a shirye take da duk wani yunkuri da suka yi na ci gaba. Mu kuma ƙoƙari muke, muna a shirye muke da za mu yi supporting ɗinsu a duk abubuwan da suke nema. In dai ya zo gaban teburin mu, mu kuma a shirye muke mu taimaka musu mu ga cewa an ɗabbaka ilimin koyo da koyarwa a wannan yanki na Burji.
Wannan dalilin ne dai ya sa mahukunta da iyaye haɗi da malaman makarantar firamare da sakandaren ta Burji suka ga dacewar mayar da yaran da ba sa zuwa makaranta su 50 tare da gudunmawar kayan karatu da rubutu domin ƙara zaburar da su muhimmancin ilimi. Taron da ya samu halartar iyaye da malamai haɗi da mahukunta don tabbatar da an gudanar da taron cikin kwanciyar hankali. Mai rahoto, Sunusa Abraham Ɗan Talata Fage, Himma Rediyo.